Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗan wasan tsakiya Toni Kroos kan sabon kwantiragi. Kroos mai shekaru 34 ya shiga watanni 6 na ƙarshe na kwantiraginsa, kuma bayan an alakanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A yanzu an ce an tattauna kan tsawaita kwantiraginsa domin ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid har zuwa shekarar 2025. Zai ci gaba da zama da mai horar da ƙungiyar da Carlo Ancelotti a kakar wasa ta bana, inda ya ci ƙwallo ɗaya yayin da ya taimaka da guda bakwai a wasanni 24 da ya buga a gasar ta La Liga. An sanya ɗan wasan tsakiyar Manchester City Kevin De Bruyne a farashi mai girma a cikin jerin manyan ƙungiyoyi huɗu na Saudiya da suke neman ɗan wasan. Sun saka masa farashi mai girma domin ya dawo ɗaya daga cikin ƙungiyoyin na Saudiya, Kevin De Bruyne. Ana sa ran ƙungiyoyin Saudiya za su yi sabon yunƙurin neman ɗan wasan gaban Liverpool Mohamed Salah mai shekara 31, yayin da ɗan wasan tsakiyar Manchester United Casemiro mai shekara 32 zai iya tafiya gasar Saudiya. De Bruyne, wanda ya dawo daga jinyar raunin da ya samu a watan Janairu, ya taka rawar gani wajen sake lashe gasar da Manchester City ta samu, inda ya ci ƙwallo ɗaya yayin da ya taimaka a wasanni biyar a gasar. Nan ba da daɗewa ba zai shiga watanni na 12 na ƙarshe na kwantiraginsa. Da alama ƙungiyoyi a Saudiya a shirye suke su ƙara gwada yunƙurin ɗaukar ɗan wasan na Manchester City a kan farashi mai girma. Chelsea ta bayyana ɗan wasan bayan Leverkusen Victor Boniface a matsayin wanda take zawarci a wannan kaka. Victor Boniface mai shekara 23 ya zira ƙwallaye 10, sannan kuma ya zira ƙwallaye bakwai a wasanni 16 da ya buga a gasar Bundesliga ta bana. Kuma ana hasashen cinikin ɗan wasan na Najeriya ya kai kusan euro miliyan 40, ganin cewa yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2028. Ana alaƙanta Chelsea da abokin ɗan wasa Victor Boniface na Najeriya, wato Victor Osimhen, amma Napoli na son a biya fam miliyan 130 gaba ɗaya domin a bar Osimhen ya tashi. Shi ma ɗan wasa Ivan Toney na Brentford yana cikin jerin sunayen da Chelsea take so, amma kuɗin tafiyarsa zai kai kusan euro miliyan 80. Manchester City za ta dawo neman ɗan wasan tsakiyar West Ham Lucas Paqueta idan suka rabu da Bernardo Silva. Paris Saint-Germain na zawarcin Silva, kuma ƙungiyar ta Pep Guardiola na ganin cewa Paqueta mai shekara 26 a matsayin wanda zai iya maye gurbin Bernardo Silva. Wakilan golan Barcelona Marc-Andre Stegen ba su da masaniya game da cewa wata ƙungiya a Saudiya tana neman golan na Barcelona, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Duk da rahotannin da ke fitowa cewa golan na Barcelona mai shekaru 31 ya samu tayi daga ƙungiyoyin Saudiya, wakilan nasa sun shaida wa jaridar cewa ba su san komai ba game da batun. Gola Marc-Andre Stegen babban gola ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma zai iya ci gaba da zama da kwantiraginsa a ƙungiyar ta Barca har zuwa kakar shekarar 2028. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na fatan siyan ɗan wasan Lazio Felipe Anderson kan musayar kyauta a wannan kaka. Ɗan wasan mai shekaru 30 har yanzu bai warware batun kwantiraginsa ba da Lazio. An bayyana ƙungiyar ta Lazio na tunanin ƙara mishi kwantiragin shekaru 3, wanda zai haɗa da albashinsa da ya haura euro miliyan a duk kakar wasa. Ɗan wasan bayan Manchester United Raphael Varane zai bar ƙungiyar ta Manchester a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar jaridar Football Insider. Ƙasa da watanni 4 ya rage a kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 30 a Old Trafford, kuma kocin ƙungiyar Erik ten Hag na neman sabon ɗan wasa da zai maye gurbinsa a kaka. An ce Varane yana ɗaya daga cikin taurarin da za su tashi saboda yawan albashinsa da yake karɓa a ƙungiyar ta Manchester United da ya kai euro miliyan 340 a duk mako. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da Liverpool duk suna son ɗaukar ɗan wasan baya na Chelsea Levi Colwill, a wani rahoto da jaridar Evening Standard ta fitar. Chelsea ta dage cewa ba za ta bar ɗan wasan mai shekaru 20 ba ya tashi bayan da ya rattaba hannu kan kwantiragin shekara 6 a kakar da ta gabata, kuma sun imanin cewa ɗan wasan yana farin ciki a Stamford Bridge. Duk da haka, PSG da Liverpool duk suna zawarcin ɗan wasan na Ingila. Idan har Chelsea ta buƙaci sakin ɗan wasan, ana tunanin ƙungiyoyin ɗaya daga ciki za ta iya ɗaukar ɗan wasan. Kulob ɗin na Chelsea yana fuskantar matsin lamba don ci gaba da bin ƙa'idojin Premier kan harkar kuɗi. Liverpool dai da Manchester United da Brighton duk suna ƙoƙarin zawarcin ɗan wasa Levi Colwill a kakar da ta gabata. Tun daga wannan lokacin, Colwill ya zama babban ɗan wasa cikin tawagar kociya Mauricio Pochettino, wanda ya fara wasanni 19 a gasar Premier. Daraktan wasanni Luis Campos ne ke jagorantar sha'awar sayar da Levi Colwill ga PSG, amma ɗan wasan bayan na Lille Leny Yoro shine burinsu na farko kafin Levi Colwill a cikin 'yan wasan da suke nema.